Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wancan karo ne mana magana akan Sha'aban, watan azumi a watan Sha'aban, har yanzu dai muna ciki. Akwai hadisi na wanda Imam Ahmad da Imam Tabari ko Tabarani ya ruwaito su daga Anas dan Malik, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi har mu ce a ba zai ci abinci ba ne, kuma sai ya dinga cin abinci har mu ce a ba zai yi azumi ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma babu au azumin da muka ga ya fi soyuwa ga Annabi Muhammadu irin azumin watan Sha'aban. To yan uwa, azumin watan Sha'aban yana da mahimmanci ƙwarai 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 da gaske. Da yawa ma an ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rama azumin da ya gabata cikin watan Sha'aban, ramuwa da kuma riskar wani aikin alkhairi. Kuma saboda sun ga Annabi yana azuminsa gaba ɗaya, tunda an ce mace bai halatta ba ta yi azumi sai da izinin mijinta in ban da watan azumin Ramadanu mai albarka. To shi yasa ana neman mace ta nemi izinin yin azumi na nafila a wajen mijinta, mai yiwuwa yana da buƙatar ita wannan mata tasa, kuma tana azumi bata sanar da shi ba, amma ban da azumin watan Ramadanu. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Imam Turmudi daga hadisin ɗan Anas, Allah ya ƙara masa yadda, duk da hadisin garibi ne, ya ce an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayi sauma a fadalu ba'da Ramadana, wani azumi ne mafifici bayan azumin watan Ramadan? Sai Annabi ya ce Sha'aban, watan Sha'aban, lita azimar Ramadan, saboda girmama Ramadan. Fa ayi sadaqatan afdalu, wace sadaka ce mafificiya? Annabi ya ce as-sadaqatu fi Ramadan, sadaka cikin watan Ramadanu. Idan Allah ya hore maka abin da zaka yi cikin watan azumi. Kuma yan uwa musulmi, akwai wani abin sha'awa. Idan Ramadani yayi ba a rowa, wani ya fito da ruwa, wani ya fito da soɓo, wani lamurje, wani kunu, wani lemo, wani abu dai haka wanda za a ci, ba a rowa. Wata ne wanda ba a rowa a cikinsa. Wata ne kuma wanda shaki ma yana jin kunyar watan. Shaki dan bariki dan duniya ko yar bariki yar duniya tana kunyar watan. Wani yanzu idan aka ce azumi ya kama shi da sigari sai bayan sallah. Wani idan aka ce azumin wata ya kama shi da zuwa gidan mata sai bayan sallah. Kunya ma yake ji. Har ma akwai wani abu da ake cewa wai yayan zana, wai mutum ya je ya sha giya yau saboda jibi ake tsammanin za a kama azumi. Wani ya to muna fa ban kwana, muna ban kwana. Shi kansa ya san abin da yake ba mai kyau ba ne, amma kunyar watan Ramadanu sai ta sa daga yau ya jingine maganar giya, daga yau ya jingine maganar mata, saboda kunyar Ramadanu. To wani idan aka yi sa'a, in Allah ya karɓi azumin, ya karɓi ibadar, ya shiga cikin gafartattu, azumin ya wuce ma sai ya ji baya so, baya buƙatar matan, bai buƙatar giyar, abin ma da yake mummuna ba ma ya so. To yan uwa, Ramadani ya taho. Wannan Ramadani ya zo mana a wani matsala, halin tattalin arzikin ƙasa, halin wahalar mai, halin an sha wahala ta kuɗi, canjin kuɗi. Abinda muke addu'a, Allah ka yaye mana halin da muka shiga ciki.
Allah, in laifi muka yi tsakaninmu da kai, Allah ka yafe mana. In waɗansu ne suka yi laifin har ya shafe mu, domin ita fituna ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba, wanda ya zo wucewa ma sai taɓa shi. Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah, in kuma wata daraja ce kake so ka ɗaga mu saboda halin da muka faɗa, to Allah mun tuba, Allah darajar muke buƙata yanzu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan azumin da ya fi so ko a sadaka da ya aka fi so, sadaka cikin watan azumin Ramadanu. Mai Ramadani ina da ladan wanda ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi a cikin azumi, Allah zai baka ladan azuminsa. Ba nasa za a rage a baka ba, a'a, nasa daban naka daban. Ka samu ladan naka azumin, kuma ka samu ladan wanda ka ciyar da shi a cikin watan azumin. A sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce hakika Annabi sallallahu alaihi sallama kana ya sumu sha'abana gaba ɗaya. Annabi yana azumin sha'aban, wannan watan da muke ciki, gaba ɗayansa. Sai na ce, ya Rasulullahi, ba ka azumi gaba ɗaya in ba Ramadanu ba yadda kake azumi cikin watan sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, azumi ne ko wata ne wanda ake auna ayyukan bayi, wani a karɓi aikinsa, wani a zubar da aikinsa, wani ya yi ibadar saboda ba kyakkyawan niyya an zubar, wani ya yi ibadar ga ta kankanuwa don kyakkyawan niyya an karɓa. Na so ajali na ya zo na azumi. Imam Abu Ya'la ya rawaito wannan hadisi. To yan uwa, ga wata mai albarka, amma yin azumin ba dole ba ne, amma inda hali wanda Allah ya bashi iko, ko ƙwaya ɗaya ka samu kai cikin sha'aban ɗin nan, Allah zai baka lada. A ruwayar Imam Bukhari da Imam Muslim, a sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya azumi mafi yawa irin yadda yake azumi cikin watan sha'aban, amma Annabi na cewa khuzu min al'amali ma tudiquna. Annabi sai kawo, saboda annabin rahama ne, ya ce ku riƙe aiki a hankali, ku riƙe aikin alkhairi gwargwadon yadda za ku iya. Fa inna Allah ma la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosawa wajen ba ku lada. A'a, abin da Allah ya hore ma nafila ce raka'a biyu, ya fi ka dinga yin 30 ka ce ka gaji, kai bacci ka kasa asuba. A'a, yi biyu kyakkyawa da kyakkyawan niyya, kai bacci, yi sallah asubahi cikin jama'a, ka samu ladan tsayuwar dare. Manzo sallallahu alaihi wasallama, wa kana habbu salatu ila nabi sallallahu alaihi wasallama ma duwima alaihi. Mafi abin da Annabi yake buƙata, abin da aka dawwama ana yi, kana yi biyu ka daɗe ka ya fi maka, maimakon ka ɗau 10, 20 ka gaji. A'a, kai haƙuri. Umma Salama, Allah ya ƙara mata yadda, Allahu akbar, mata masu hankali, nutsatsun mata masu hankali, nutsatsun mata, wanda kowace mace a duniya ake buƙata ta yi koyi da irin waɗannan matan Annabi Muhammadu, irin sai da Khadija uwar gida, wanda ya aura budurwa a sai da Aisha, ya yi wasa da ita, ta yi wasa da shi, su yi wasan tsere, ta yi tsere da shi, su yi wanka tare, hannu har yana haɗuwa wajen ɗaubar ruwan da za a yi wanka, sallallahu alaihi wasallama. Inda a sai da Aisha ta sa bakinta ta sha ruwa ko nono ko wani abu, Annabi ya juya wurin ya sa bakinsa a wajen, ko in shi ya sha ta sa bakinta ta sa a gurin. Irin su Umma Salama masu yanke hukunci, in wani abu ya faru da sahabbai, irin su Umma Salama ta ya Rasulallahi, tashi ka yi abu kaza su gani ka yi. Kisa da ma hikima, Ka auri budurwa ku yi wasa ku yi dariya. Ka auri mace mai 'ya'ya, in wani abu za ka yi ko wani ɗan ka yi wani abu, ta ce bar min shi, kai da wannan ka zauna, ƙyale shi alhaji. Ta san halin yara, ƙila ta san halin irin 'ya'yanta, ko akwai mai irin wannan halin, sai ta ja shi gefe, sai ta yi masa nasiha, sai ta ladabtar da shi yadda take wa 'ya'yanta waɗancan. To manzo Allah ya more a cikin gidansa, ya auri mata dukkaninsu 'yan aljanna, kuma dukkaninsu iyayen muminai. Ga wadda ta iya rubutu irin su a sai da Hafsa, ga sunan dai, ga mai takama, ga mai takama wadda daga sama ma Allah ya ɗaura auren. Allah ne ya ɗaura auren, tana gadara dukkanin ku nan an je neman auren ku, ni ku daga sama Allah ya ɗaura aure na. Ga wadda annabi ya saki, mala'ika Jibrilu ya zo ya ce Allah yana biko, ka dawo da matakka, li'annaha sawwamatun qawwamatun, mai azumi ce. To na gana daga min hannu, sai mako na gaban Allah yadda Allah ya kiyaye kiyaye bayan mu, ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya faranta mana. Sai mako na gaban insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.